Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Zumuncinsu da maman Abba ko ya ƙara ƙulluwa, ita ke ƙara koya mata wasu dabarun zama da miji. Amma ita Malika tuni ta samu kiɗin rayuwar Salim a hannunta. Ba ta kattama ba akan abin da ya hane ta, ko da tana son abin nan, da zarar ya ce a'a, to ta bar shi har gaban abada, kuma ko a fuska ba za ta nuna ta jawo shi ba. Abu na biyu, ba ta raina abin da yake mata ita da ‘yarta. Komai in ya siyo mata, za ta karɓa ta gode masa sosai, yadda ka san ba ta taɓa mata makamanciyar kyauta irin ta ba. Duk da ko tarin dukiyar da Allah ya mata, ba ta raina abin da mijinta ya mata. Sai abu na uku, tarbiyyar Malika, ba ta tsallake maganarsa, tana girmama shi tare da ganin darajarsa. In ya ce ga hanya ta bi, nan take saka kai babu gardama. Ga duk sanin wayewar duniya, tafiyar da mijinta cikin sauƙi, to tana da iliminta daidai gwargwado. Da waɗannan halayyarta ta ƙara sace zuciyar Salim, wanda kawai magana ta yi mishi bai iya tsallake ta, kuma yake fifita ta akan kowa, duk da yana ƙoƙarin kwatanta adalci tsakaninsu da Zara. Amma ba ta gani, kullum cikin kishi take da ƙyashi akan Malika da ‘yarta. Maganar kula da kamfanoninta da suka zama mallakinta kuwa, tun kafin ta mai magana ya tuntuɓe ta, ya kuma ba ta dama ta dinga gudanar da komai a cikin gida, tun daga na'ura mai ƙwaƙwalwa da waya. Shi ya mata alƙawarin ba da dukkan gudunmawar shi. Wannan wajen Malika ba a magana, dama ita tana son kasuwanci sosai. Nan da nan kuwa ta ci gaba daga inda ta tsaya. Rabanta da wani kamfanin daɗi tun kafin aurenta da Salim. Yanzu kuma saboda ƙarfin gwiwan shi da soyayyar shi gare ta, ta fara dawowa ainihin Malika ɗinta. Amma wannan ba wacce ka sani a baya ba ce. Ta yanzu she is very smart and educated na addini da na boko. Sai ya kama in tana kan na'ura, Mary ya kula da Aida, ko in tana kicin tana girki, ranar ko ba ta da aiki, shikenan. Amma Mary ta taimaka mata sosai, duk da ma Aida ba ta da rigima sosai. Abu ɗaya ya fara tunzura Zara, shine soyayya da Salim ya kwashe kaso mafi yawa ya miƙa ma Aida, wanda kawai ita matarsa baya son taka. Ko Malika ke da shi, ko ita kaɗai ke da shi, yana nan da shegiyar yarinya, baya ajiye su sai dare ya tsala. Lokacin kwalliyar da ta yi mai duk ta gama gogewa kanta, saboda haushi ma tafiyar ta ɗaki take ta yi kwanciyar ta, sai sun da ya da kanshi ya maida ma uwarta, kana zai zo ya kwanta. Wani zubin ma har ta fita girki baya neman ta, saboda ga ya dawo ba shi da hutu, cikin sanarwa zai karɓe ta, da ita zai ci abinci, wanka ne kaɗai zai ajiye ta in ya shiga. Wannan abin shi ke damun Zara, sai ma ta tattara tsananta ta cokan kan Aida, wacce bata fi wata 3 a duniya ba. In ko ya ajiye ta ya shiga wanka, haka Zara za ta dinga dungurin yarinya tana hantarar ta, sai ta ji motsin zai fito sai ta ɗauke tana lallashin ta kamar gaske. Shi ka gana haka sai ya ji daɗi, har yana ce mata in ta ga Malika na aiki ta ringa zuwa tana ɗaukan yafi Mary, wacce ba musulma ba, da dinga wahala da ita. Sai ta nuna kamar ta Allah, har da ce mai tana matuƙar son Aida kamar ranta. Shi ko har da zuciyarsa ya ce mata ta bari Malika ta sake haihuwa sai su bata. Wani baƙin ciki ya cika mata rai, wato Malika ce zai ƙara ba mu ciki ta haihu ba ita ba. Tun daga lokacin ta ɗauki ɗamarar azabtar da Aida matuƙar ta shigo hannunta, musamman take karɓar ta a hannun Mary. Ta shigo da ita ɗaki ta dinga saka yarinya kuka, tana manganinta tana zaginta, sai ta da kuka za ta maida ma Mary, ita kuma ta kai ma Malika ta bata nono, wanda za ta yi mamakin ganin Aida haka duk ta sha kuka, fuskarta ta yi jajir, ita da ba ta rigima. Ko ta tambayi Mary sai ta ce Anti Zara ce ta karɓe ta. Cin haka yasa Malika bata shigo da wani tunani ba, za ta yi saurin kau da sheɗan daga zuciyarta. Allah sarki Malika, baki san me Zara take shirya mai aiki ba. Bayan sati 2, Zara ta samu waya daga Kano cewa an kwantar da Momi Hajiya Saratu a asibiti. Dole suka shirya tafiya har da Malika suka je suka dubo ta. Amma su suka dawo. Salim ya ce Zara ta zauna ta kwana 2 tun da dama bai taɓa zuwa ba. Amma a fuskar Zara ya fahimci bata ji daɗi ba. Cewa da ya barta haka ta ɓata rai har suka tafi. Ita kuma ba komai ya kama bata baƙin ciki ba, sai yadda za ta bar Malika da mijinta su kaɗai a gida shine kishi ya tunnuƙe ta. Ta ji kanan ya fita a ranta. Ita ko la'akari da Momi da ke kwance ba lafiya ba ta yi ba. A'a, ita hankalinta na ga gida, shi yasa a ta ta kwana 4 ta dawo, sai dai suka ganta kwatsam. Salim ya yi mamaki, domin sati ɗaya ce ta yi. Da ya tambaye ta ba a ce ai Momi ta ji sauƙi. Ita ta ce mata ta tawo gidan mijinta. Alhali ko a can cewa ta da Najira, Salim ya ce kwana 3 ya bata ta dawo gida. Abba na cin haka ya haɗo ta direba Ya maido ta Zamfara. Shigowar su Malika ne ya dakatar da Salim daga daga hannun da zai naushi bakin Zara, wata ta sulale ƙasa tana kuka, hannun ta rufe da bakinta tana makyarkata. Malika ko wajen Aida ta nufa cikin rawar jiki, tana ɗaukanta tana jijjiga ta. Bata ma kai ga zarafin magana ba ta ji muryar Salim cikin wani yanayi na faɗin, "Wai Zara, mene miki? Me Malika ta tsare miki? Wani alhaki 'yar jaririya Aida ta miki kike son kashe ta?" Malika ta kwalalo ido suna bin Zara da kallo, wacce ke girgiza kai tana kuka tana faɗin, "Wallahi ba ta yi min komai ba, sharrin shaiɗan ne, amma ni ko kuda ba zan iya kashewa ba," ta faɗa tana gunjin kuka tana ɗaga hannuwanta. Salim bai yi mata magana ba sai da numfashinsa ya koma daidai kafin ya ce, "Haka ne, ba komai, Allah na gani. Ban aure ki da wata zuciya ba Zara. Na yi ƙoƙarin ki zama mace ta gari, hakan ya gagara. Daga ƙarshe ma saboda baƙin kishin ki kama ki ne kina neman kashe 'yar jaririya. Allah wacce bata ji ba bata gani ba, amma na gode ma Allah da ya tauna asirin ki tun kafin ki aikata abin da kika yi niyya. Ki je, ba zan haɗa ki da hukuma ba, amma zan sallame ki daga rayuwata, sallama ta har abada. Saboda haka ki je, na sake ki saki biyu, kuma tsakanina da ke Zara Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba." Ya fita kamar ƙwalla za ta zubo mai, shi yasa ya fice daga ɗakin da sauri ina share hanci. Ita ko Zara zaman yan bori ta ƙara a ƙasa tana kuka, hannunta biyu bisa ka tana kururuwa take kuka lokaci ɗaya tana faɗin, "Wayyo Allah na, kai cana ni Zara, na kashe aurena da kaina," take faɗa tana kuka haɗe da nadama mafi ƙarfi. Malika da Mary da ke tsaye a gabanta suka daskare a tsaye suna binta da kallon mamaki mai cike da tsoro. Zara ta rarrafa ta zaro ƙafar Malika, ita kuma ta yi saurin ja baya tana girgiza kai, wasu hawayen tausayin kanta da na ‘yarta na kama ta. Ƙara runguma Aida dai tana faɗin, "Ban taɓa zaton zafin kishi a kaina har ya kai ki tunanin kashe jaririya da bata san komai ba. Haba Zara, me kika ɗauki duniya ne? Duk abin da zaman lafiya da haƙuri bai baki ba, wallahi tallahi akasinsa ba zai baki ba. Me ya rufe miki ido, dukiya ko shi kanshi mijin, wanda duka zaki mutu ki bar su a nan duniya, ki je lahira ki girbi abin da kika shuka? Hakika kin bani mamaki Zara, amma kuma na gode ma Allah da ya tsare min Aida. Ba ki riga kin aiwatar da mugun nufin ki akan ta ba. Babu abin da zan ce miki tunda kin riga da kin ka ƙarshen ki," ta faɗa tana kuka kafin ta fice daga ɗakin. Zara tana kuruwa tana kiran sunanta. Joɗa ta shiga tafa hannu tana faɗin, "Inna lillahi, ni Joɗa na shiga aljanna, amma dai kin yi asara wallahi. Yanzu ke Zara ina miki kallon mara hankali, ashe kallon biri nake miki, ke kina min kallon ayaba. To Allah ya shirye ki, ya sa wannan ya zame miki darasi. Kin ga dai ƙarshen ki, wanda ya ja da ikon Allah nan Malika da Salim haɗuwar Allah ce ba ta mutum ba," ta faɗa tana ja mata dogon tsaki ta fice. Dan Zara ta ƙara faɗuwa tana kuka har da birgima nadama tare da rana sani suka shige ta. Lokaci ɗaya tana da na sanin me yasa ta biye ma sharrin zuciya da na shaiɗan. Gashi ya kai ta ya baro, yanzu me za ta ce ma iyayenta? Auren da ko shekara bai yi ba za ta buɗi baki ta furta irin abubuwan da ta aikata. Ta san tashin hankalin Abba da Momi su ba za su yi mata da wasa ba. Kaciya ta yi da kukan ganin babu mafita, yasa ta tashi ta shiga haɗa kayanta a manyan akwatuna. Sai ta haɗa komai nata kana ta koma ta zauna tana sharar ƙwalla. Sai ga Salim ya shigo. Saurin miƙewa ta tana musu ido za ta yi magana kenan ya miƙa mata farar takarda. Hannunta jikinta na rawa ta miƙa hannu ta karɓa tana kallon fuskar shi wanda ya kau da kai, alaman baya son ganin ta ma kwata-kwata. Ta karɓa ya saka kai ya fice ya barta tana zube bisa gado tana tsiyayar hawaye. Nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar Right for Left Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba.
Wahid Bulud Multimedia kai da ku. Kafar zamani.